Kan sabon shekaran da yake gabatowa in zai shiga, kafin ya shiga akwai abubuwan da ya kamata mutum ka tanada. Daren da shekaran zai shiga ka yi amfani da shi. Billahi lazi illa huwa, idan ka yi shi, in Allah ya so, Allah ya yarda, shekaran kan zai ƙare kai da ƙunci babu, saboda Allah ne ya ce shi ne fa'alu lima yuridu. Abun da ya yi niyya kawai zai yi. Lafiya yana gun Allah, jinya yana gun shi, ya baka duniya yana da gunshi, ya tsiyace ka yana gunsa, abun da Allah ya ga dama kawai zai yi. Amma waɗansu abubuwa ma Allah ya ce ka tashi in taimake ka. Sirrin da zan bayar bai da ma nisa, wal asri innal insana, za ka rubuta har ya ƙare. Farkon aya zuwa har ƙarshe. Ƙafa 900. Idan an rubuta maka wal asri ƙafa 100, ƙafa 900. Insha Allah, ƙafa 900. Ka wanke ruwan rubutu. Idan ka wanke ruwan rubutu, kuɗin da kuke amfani da shi, ba wai fake ba fa, kuɗi mai kyau, kuɗin da ake amfani da shi, kuɗin da ake ci. Amma ni ne, gaskiya ni ne ina saka wuri, ina saka naira na da, ina kuma saka na yanzu. Yanda ni nake yi kenan. Dan an rubuta mun rubutu. Su za ka saka cikin ruwan rubutun ka rufe. In 12n dare ya yi, shine shekaran ya fita, ɗayan ya shiga kenan. Ko? To daidai wannan lokacin ne za ka roƙi Allah, amma ka nema wuri mai tsarki. Ka yi wanka ɗaya da shi, ban ce ka sha ba fa. Wanka za ka yi da shi idan ka fita. Kuɗaɗen da ka saka a ciki ka shanye. In ya bushe, wanda ake karɓa ɗin ka kashe kuɗin. Wa'anda kuma lokacinsa ya wuce, ya zama kenan kuɗin da bai da amfani amma ka saka a ciki domin kar ka samu mistake, wannan za ka tona rami ne ka binne. Billahi ka binne wahalanka. Duk wanda yake musu ya faɗa.
Na biyu wanda zan bayar shine kamar misali yanzu wal asiri ɗin zai baka wahala, zan bayar da wanda idan ka yi shi zai yi maka daidai insha Allah. Shine za ka nema tsofon gado, gado wanda ake kwanciya kai na katako fa wanda ya daɗe ya tsufa har ya faffashe. Ka nema wani shashi a ciki kawai ko guntu ne, ka zo ka sassara shi ka yayyanka shi, ka wanke shi fes, ka saka a tukunya ka tafasar. Gado fa na ce, ba na ƙarfe ba fa, gado irin na katakon nan da ake yi wanda ya tsufa ba sabo ba, wanda an ta kwanciya kai har kwanciyar ne ya sa ya tsufa da gargaje an je an zubar ko kuma an kai wa kafintoci. Wannan za ka nema mai gida, ka saurare ni. Idan ka samu wannan ne za ka zo ka yayyanka, ka wanke shi, ka saka a tukunya ka tafasar. Idan ka saka a tukunya ka tafasar, ya tafasa sosai, sai ka ajiye, kar ka taɓa wannan. Za ka sa a rubuta maka Iza ja'a nasrullahi wal fatuhu wa ra'aitan nas, farko har ƙarshe, ƙafa tara. Ruwan rubutun iza ja'a nasrullahi ɗin ne za ka juya a cikin wancan tukunyan itacen nan da ka dafa. Ka nema waje mai tsarki, ka yi wanka ƙwaya ɗaya, wanka ɗaya. Amma idan ka yi wanka ana buƙatan ka tsaya jikinka ya bushe sai ka sa kayanka. Daren da washe gari sabon shekara zai shiga, a daren ake yin amfani da waɗannan. Waɗannan duk da nake bayarwa yanzu shine idan time nashi ya wuce, ya wuce kenan. Bayan wannan idan baka samu wannan ba, bari in sake baka wani. Mai gida, ni ne Muhammad. Allah ya ji tausayina, ya bani kyakkyawan zuciya sannan ya bani sirri 100% Gaskiyar magana ya wuce tunaninka. Idan kana musu ka zo ka same ni mai gida. Sannan kuma ya bani kuma ya cire min hasada zuciya na, ya wanke zuciya na ne. Bani da hasada. Sirrikan nan da nake faɗa muku haka ni ma nake yi. Ba ɗaya da nake ɓoye muku a ciki. Kuma na ce kar ku kira ni a waya, kar ku zo wurina, kar ku bani kuɗin ku. Don Allah na ce, don Allah na ce nake bayarwa. Wanda yake yi don Allah bai da kwaɗayin abun mutum, sai dai in ba don Allah kake ba. Za ka je kwata inda ake yankan dabbobi, ciyawan da aka cire a cikin wannan ɗin, cikin dabban ciyawa. Za ka iya bata ko na akuya ko na shanu, ciyawan dai da ake cire a cikin hanjin, wannan ciyawan ne za ka nema. Ka shanya shi, ya bushe ka daka. In ka daka shi, ka daka shi, ya yi laushi sosai, ya yi laushi, ka ajiye shi a gefe. Ba taɓa.
Za ka yi ba. Za ka zo ka rubuta tabara mai gida.
Idan ka daka ciyawan, za ka rubuta tabara. Tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. A nan za ka tsaya. Za ka rubuta shi ƙafa 1000. Za ka rubuta ya hafilu, ya hafilu, ya hafilu, ya hafilu 1000. Tabara 1000, ya hafilu 1000. Ruwan rubutu guda biyun za ka haɗa su. Za ka yi wanka da rabi, saura ka sha. Wancan ciyawan na cikin dabban shi za ka yi turare ne da shi, hayaƙi za ka yi da shi. Amma duka a dare ɗaya ake yi, daren da sabon shekaran zai shiga. Mai gida, za ka ga abin mamaki fa. Wannan ma ba za ka samu ba, shi ma ka bar shi. Ni ne Muhammad Mai Gida. Ba wai nuna kai ko faɗan kai ba fa. Ni ne kawai. A gaskiya idan ban baka sirri ba, sai Allah ya tambaye ni shi. Dan me yasa mai gida na yi karatu ne over? Ina da shi ne fa. A yanda ba ka tsammani fa. Komai sai Allah ya yarda. Ga sabon shekara zai shiga. Idan wayannan duk zai baka wahala, baka so ka amfani da wayannan duka, ka rubuta Suratul Fatiha, Alhamdu kenan, ƙafa 1000, ka sa a rubuta maka. Allahu ɗin kawai, hawun nashi ne za a buɗe kawai a sa sunanka, a sa abin da kake so. Suratul Fatiha, Alhamdu ƙafa 1000. Wannan ruwan rubutun a daren da ya kamata shekaran ya shiga, za ka raba shi kashi biyu ne. Idan 12n dare ya yi, za ka roƙi Allah a ciki, ka riga ka saka abu ma a cikin hawun ɗin Allahu ɗin. Amma ka sake faɗin uzurinka, ka sha rabi, ka kwanta, in gari ya waye ka tashi ka sha rabi, ka yi tafiyanka, ya ƙare. Billahi lazi illa huwa, idan ka sake shiga wani ƙunci ko wani abu, ka tabbatar Ubangiji ne ya yi abun da ya yi ne, in ba haka ba, ba a haifi wanda zai iya ja da kai. Wannan innal kauma ne, saifi ne. Duk wanda ya shiga hanyarka bala'i zai same shi. Mai gida, ni ne zan ɗauki sirri in baka, in cire kuɗi a jikina in ba mutum. Ba kowane malami ne zai yi ba, saboda son kuɗi ya rufe mutane da yawa ido. Mutane suna kama ne ba iri ɗaya ba. Sirrikan nan da nake bayarwa duka ina bayarwa ne don ka huta, don kar ka kira ni a waya, kar ka kira irina a waya. Ka riƙe Allah, ka riƙe sirrikan nan ka yi amfani da shi, zai yi ma amfani. Zai yi ma amfani. Na ce zan yi magana a kan makaruwa makarunku ba. Zan zo in bayar da sirrin amma yana da hatimi. Zan zo in ƙara bayar da wani aya a cikin Alkur'ani yake, ma ramaita wa ma ramaita iz ramaita wa ma kinna Allah rame, shi ma zan zo in bayar. Yawwa, sirrin da na ce zan bayar da shi shine ma ramaita wa ma ramaita iz ramaita wa ma kinna Allah rame. Dafa'i ne. Dafa'i ne mai kyau ma. Za a rubuta maka shi ƙafa 14. Sai ka siya wake. Wake, farin wake amma da shi za ka dafa rubutun ka ci. Dafa'i ne. Ai ka san meye ma'anarsa, ba sai na gaya maka ba. Sai dai in ba ka yi karatu ba, wanda ya yi karatu ya san meye ma'anarsa. Idan ana cika shiga huruminka, ana cika maka ɓarna, don Allah ka yi amfani da wannan kai. Za ka huta hannun 'yan adam. Duk abun da ya dawo sai dai ikon Allah. Wani kan bai isa ya ja da kai ba. Duk wanda ya ma mugunta, Allah zai karya shi ne kawai, zai mayar da shi kaman abun da ya yi ne, zai halaka dai kawai. Har yanzu rubutu, abubuwan da ya kamata ka yi amfani da shi in sabon shekara zai shiga. Idan baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, baka san itace ba, shi ma zan baka mai sauƙi. Rigan jikinka wanda ka sa ka tabbatar ya yi datti, amma ana buƙatar riga da wando, ba riga kaɗai ba. Za ka ɗauki riganka da wandonka, ka nema madubi mai kyau, madubi. Sai ka ɗauki gawayi ka saka a makubar, ka fifita gawayin ya ci, gawayin ya kama sosai. Idan gawayin ya kama, sai ka aje madubin, amma kar ka kalli kanka cikin madubi in kana aikin.
Sai ka ɗauki wuta, garwashi ƙwaya bakwai, ka ajiye kan mudubin. Ba ka ajiye kan mudubin ba, mudubin za ka ajiye cikin babban daro saboda ana buƙatar ruwan da ka kashe wutan da shi. In ka ajiye cikin babban daro, sai ka ɗauki garwashi ƙwaya bakwai ka ajiye kan mudubin. Sai ka ɗauki ruwa a kofi ka roƙi Allah ciki, Allah, abu kaza yana damuna, ka kashe mun shi. Ana bi na bashi, Allah ka bani hanyar da zan biya bashi kan nan. Allah, ni ibada ne bana iya yi, Allah ka samu imani a zuciya na ringa ibada. Allah, ni abu kaza ne aiki na bana so, Allah ka kashe abu kaza ya fita jikina. Allah, talauci ne yake damuna, Allah in na kashe wutan nan wutan ya mutu, ka kashe talaucin jikina. Shekarar nan da zai shigo in shiga da farin ciki. A'a, aure kake so, Allah aure nake so, na juma ban auru ba, Allah ka azurta ni da namiji wanda zai iya riƙe ni a cikin wannan sabon shekarar da za mu shiga. Abun da dai kake buƙata. Ka tofa a ruwan sai ka kashe wutan. Ba ka kashe wutan ba, garwashi ƙwaya bakwai ɗin ka ciro su. Amma za ka bar mudubin a daro. Riganka ɗin da ya yi datti, ka saka cikin daron da mudubin a ciki da wannan ruwan da ka kashe wutan da shi.